الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin Kitabut Tahara, babul ghusli wa hukmul junubi, babin da yake magana akan wankan da shari'a ta shar'anta muna. Shi wanka asalin shi ya halatta, mubah ne, amma akwai waɗansu wanka wadda shari'a ta shar'anta muna su, idan ka yi su lada za a baka. To daga cikin su ma akwai wadda zai kasance wajibi ne ke yi sa, akwai wadda zai kasance mustahabbin. Da wajibin da mustahabbi dukan su ibada ne. Duk idan ka yi su, shari'a lada za a baka, lada za ta baka a kansu. Don ka a ce ma wannan wankan ko kalan wannan wankan mustahabbi ne, sai mutum ya sakaci da shi. A idan aka ce mustahabbi ne, ana nihi idan baka yi ba baka laifi, ba kama ka da laifi tabbas. Amma idan ka yi ha, yin yahi, ka yi shi yahi dacewa da sakaci da shi. To akwai kalan wankan da zai zama wajibi ne sai ka yi sa, kamar wankan janaba. Duk wanda zai sallabe wankan janaba, ai sallar shi bata yi ba, sallar shi bata yi ba. To wajibi ne wankan janaba mutum yayi. Kamar wankan al'ada ga mata misali, shi ma ai wajibi ne. Amma idan muka ɗauka wankan idi misali, idan za ka je idi, wankan wajibi ne ko mustahabbi ne? Kaga mustahabbi ne. Yau wannan babin za mu tashi akan wankan juma'a. Za mu gani a cikin wannan hadisan, shin wankan juma'a, wankan da ake ranar juma'a kahin ka tai sallan juma'a, wadda Allah subhanahu ta'ala shi ya shar'anta ma mi yin sallan juma'a. Cikin suratul juma'a Allah subhanahu ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku wanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan ka ji an yi kiran sallah ranar juma'a, to fas'au ila zikrillah, ku yi gaugawan tahiya zuwa ga ambaton Allah subhanahu ta'ala, wa zarul bai'a. A lokacin an haramta maka komai. Kenan yaushe za a haramta ma wani aiki ranar juma'a? Idan ka ji mi kiran sallah. A lokacin zai kasance komin da za ka aikata haramun ne ka aikata shi, ko saye da sayarwa ko kasuwanci ma lokacin da aka kwala kiran sallah, to kasuwanci lokacin haramun ne a yi kasuwanci. Duk abin da za ka sai da a lokacin zai kasance haramun ne a kanka, ka yi laifi. Shari'a Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kama da wannan laifin da ka aikata. To kun ga wannan aya ta shar'anta mana mi tahiya yin sallan juma'a. To yau za mu tashi akan wankan juma'a, wadda juma'a an san rana ce mai falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A shari'a ta nuna mana falalan ranar juma'a. Hadisai diya sun yi magana akan falalan ranar juma'a. Hadisi ya ce: inna min khair ayyamikum yo talat alayhi shamsu yawmul juma'a. Yana daga cikin mafificin kwanakin naku mai falala a cikin kwanakan guda bakwai ranar juma'a. Sai aka baka dalilai me yasa. Sai aka ce fihi khuliqa Adam, a cikin sa ranar juma'a aka halci Adam alaihi salam, a cikin sa ya rasu. Wa fihi taqumu sa'atu, a ranar juma'a kiyama za ta tsayuwa, kiyama za ta tashi. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: fa aksiru alayya min as-salati, ku yawaita mini yin salati ranar juma'a. Ranar juma'a rana ce mai falala, akwai ibadodi da aka shar'anta ma.
To yau za mu tashi akan mi hukmul ghusli ko ba al-islam na afwan. Wani hadisi muka tsaya? Na ranar juma'a ne ko na ba'd al-islam ne? Yawa, kayan mu zo na ranar juma'a na manta na sha ko wani hadisi a gabansa. Wanka kahin mi wankan kafiri misali idan ya musulunta, akan shi za mu tashi. Sai na ji hadisi na gaba. Me hukuncin wankan mutum kafiri ne ya musulunta? Me hukuncin wankan nashi? Shin wajibi ne sai ya wanka ko ba wajibi ne ba? Wannan shine za mu tashi akan sa, na manta. Wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, fi qissati Sumamata bin Usal, a cikin tarihin na Sumama bin Usal, wani babban shugaba ne na kafirai a wancan zamani, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaba ne na wani yanki wadda mun dan karanta tarihinsa, Sumama bin Usal. Sai ce indama aslama, yayin da ya musulunta, wa amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yaktasila, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umurce shi da mi ya wanka. Ya umurce shi, umarni muka ci a cikin mi, a cikin musulunci idan ya zo al'amar yaqtadi al-wujub, yana nuni wajibcin yin abu. To umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin ba. Shi wannan Sumama bin Usal wanda za mu karanta hadisin da ɗan tarihin sa kaɗan a cikin wannan hadisin, lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan nassi na hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, ya ce ka je ka yi wanka, sa'an nan ka zo a baka mi shahadataini. Amma nan ba inda ma aslama, yayin da ya musulunta. Shin sai da ya musulunta aka ce ya wanka ko bayan ya musulunta ya yi wankan, ko duk ɗaya ne? Na hadisi ya nuna inda ma aslama, yayin da ya musulunta, ya karɓi musulunci kenan, sai da ya musulunta ko. Fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi cewa ka je ka yi wanka ka dawo. Kasancewa kuma wankan kaifiya ta wanka, yanda ake wanka na musulunci duk ɗaya ne. Wanka guda, wankan janaba ita ce ake yi ranar juma'a, ita ce ake ranar idi misali, ita ce ake idan kafir ya musulunta, idan yana so ya wanka, ita ce kuma zai. Yanda ka iya wankan janaba, to wankan gaba ɗayansu kala guda ce, sai dai akwai wanda zai kasance wajibi, akwai wanda zai kasance mustahabbi. To yanzu kafiri cewa yayi wanka wajibi ne ya wanka ko ba wajibi ne, shine malamai sun yi saɓani. Za mu zo akan wannan saɓani, amma za mu karanta hadisi bi tamamihi. Sai ta rawahu Abdurrazzaq. Abdurrazzaq as-San'ani magabacin malami ne wanda yana littafi ake ce mishi al-Musannif. Littafi ne wanda ke kula da mi hadisan Annabi da maganganun sahabbai da tabi'in. Duk idan kana son maganar sahabi ko maganar tabi'i na su Imam Malik misali, to ka koma irin wa'annan littafan wadda ake ce musu al-musannafat. Muna da musannaf guda biyu wadda suka shahara a cikin musulunci. Akwai musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani, akwai musannaf na Abubakar bin Abi Shayba, malamin Bukhari, shi ma da al-musannaf. Idan kana son maganganun sahabbai, to ka koma wannan littafan, ko maganganun tabi'i su Imam Malik misali, ka koma wannan littafan zaka same su. Yanzu kaga wannan littafin da yake gaban misali, ba mu samu maganganun sahabbai a ciki ko maganganun tabi'i, kawai zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka koma littafin da ake son al-musannafat, sai ka haɗu da mi maganganun sahabbai da maganganun tabi'i. To wannan Abdurrazzaq shi ya rawaito wannan hadisin nan a cikin littafin sa da ake ce Musannif, wa asluhu muttafaqun alayhi. Asalin hadisin Bukhari da Muslim masu rawaito wannan hadisin, sai dai matsalan da lafazin ne yake sha bamban. A can abu wajen Bukhari da Muslim babu zance fa amarahu, ya umurce shi, saboda umarni wace doka ce mai zaman kanta. Idan Annabi ya umurce kaza, ya umurce mu misali yin kaza, to kazan da ya kasance wajibi. To dan Ibn Hajar ya ɗauko zancen Abdurrazzaq kin hadisi na al-Musannaf na Abdurrazzaq ya kawo shi anan, saboda ya nuna maka wajibcin yin wankan mi kafiri idan ya musulunta, wajibi ne wanka. Sai ya bar ruwa ta Bukhari da Muslim, babu cikin su babu umarnin.
Shine bambancin kawai. Za mu karanta a taƙaice kissa ta Sumama bin Usal. Faqad akhrajahu Abd Razzaq min tariq Ibn Khuzaimah wa min tariq Ibn Khuzaimah. Abd Razzaq ya rawaito wannan hadisin a cikin littafin sa wanda ake cewa Al-Musannif, da Ibn Khuzaimah, Abu Bakr ibn Khuzaimah da littafin sunan shi Sunan, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, duk manyan malamai ne magabata. Shi ma da littafi Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban. Littafan da babu su a nan, ka neme su a Arlit baka same su. Wannan littafin in ka tashi neman su a Arlit san ba za ka same su ba, a gidan kowa babu, asalin babu maktaba wadda aka so littattafan nan aka zo aka aje don mutane su zo su yi karatu a ciki. Kuma mutanen ba su san waɗannan littattafan ba, za ka neme su a nan ka rasa su. Saboda me ya ja wannan abun? Ƙarancin ilimi ko da ƙarancin karatu da makaranta, ba makaranta. Yanzu za ka ɗauka kashi 70 ko 80 a cikin 100 cikin mutanen Nijar misali, yawancinsu ba su iya karanta ba. Ummatun ummiya, al'umma ce wadda ba ta karanta, ba ta iya karatu, ba ta iya mi, ba ta iya rubutun, ba ta iya karantawa ba. Shi bai rubuta, shi bai iya karanta. Asara kenan ka jama kanka. Wace asara ka jama kanka? Kaga ilimi idan baka karatun shi baka iya sanin shi. Kuma ka ja ma kanka cewa baka iya karanta Qur'ani ba. Idan baka iya wannan baka karanta baƙaƙen nan ba, Qur'ani ma zai ma wuya. To yaushe za ka karanta Qur'ani? Ka Allah subhanahu wataala baka shekara 60 baka taɓa buɗe Qur'ani ka karanta shi a duniya. Wannan ba asara ka ja ma kanka ba? Da yau idan za ka dage a shekara 2, shekara 2 na baka, ka dage a zo a karanta ma wa'annan abubuwan ga suna al-huruf mi hijaiyya, wannan harufa, shekara 2 kawai ka dage. Idan ka shi shekara 2, to ni na tabbatar cewa za ka iya karanta komai. Amma ka ba da himma da ƙwazo. Idan ka ba da himma da ƙwazo, shekara 2 ana karantar da ke waɗannan harufa, wallahi sai ka iya karanta Ƙur'ani. Za ka buɗe karanta shi ba tare da wani malami ya karantar da kai ba, sai dai kawai ka ce da tajwidi kawai, ilimin tajwidi. Amma mutane sun yi watsi da karatu don ba sa ba shi, ba su gan shi da muhimmanci. Amma idan dukiya ce yau, ko ina take sai an ta an neme ta, ko ina take gudu bayan ta ake, ana neman ta, aje ci barket, ko mutuwa za a yi sai dai a mutu a cikin ramin zinariya, ramukan zinariya. Ka je ka yi asaran kanka a can ga akan banza kawai. Ke baka samu zinariya, ke kuma ka yi asaran rayuwar taka. Har Alje ake shiga saboda zinariya. Mutum ya tashi can daga Sudan, daga Chadi, wai ya zo nan saboda ya ta Alje neman zinariya. Kuma can ya san cewa ana kashe mutane, ta yi ma ya a kashe shi, amma duk da wannan ya sai da kansa ya je ya mutu, amma ba zai tsaya bai karanta wannan abubuwan ba, dai ya ribanci rayuwar tashi ta gaba mai dawwama wadda za ta jima, wadda ba da ƙarshe. Ka gani, innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya, ya ce wal asri innal insana. Ka gan ɗan adam wannan lafi khusr, ya asara kansa da rayuwar tashi gaba ɗaya, cikin asara yake. Wannan ba asara ba ce ka je a kashe ka baka iya komai ba, a jahilci kawai ka je neman kuɗi. To wannan malaman su suka rawaito wannan hadisi, wa Ibn Hibban wa Ibn al-Jarud wal Bayhaqi, duk akwai littafansu. Qala akhbarana. Yanzu inda masu kuɗin mu misali za su ɗauki shawara su buɗe wace babban maktaba a nan garin, da zai hi dacewa. Babban maktaba wuri ne za a buɗe misali, a gina shi, a sai littafan nan a zo a aji. Ba yanzu ba ne za a karanta su ba, kakkace yanzu mutane yanzu ba su iya karatun ba. Ina roka da mutane yanzu? Ka yi tunani shekara 100 daga nan, bayan shekara 100 a kowa da za su ci amfani wannan littafin. Ba kake tunani yanzu. To amma ba wannan tunanin sam, ba wannan tunanin. Shaidani ma hi mu tunani, Iblis ma ya hi mu tunani. Me yasa hi mu tunani? Lokacin da ya afkar da shirka a cikin mutanen Nuh, zamanin Adam shekara 1000 aka yi ba shirka.
Amma zamanin Nuh sai shirka ta auku. Wa kawo musu wannan abun? Iblis ko shaidani misali. Shi ya musu wahayi cewa waɗannan mutane ku yi gumakansu. Ya san cewa idan sun yi gumakansu ba za su bautata musu a yanzu ba, ba su za su bautata musu, a'a, wai ku tuno da su, wannan mutane bai kamata ba a manta su ba, manyan malamai haka su mutu a ƙyale su, goma an yi gumakansu. To sai suka yi gumakansu, su suka bautata musu? A'a, sai da tayya ta yi tafiya. Iblis haka tunanin shi gaba yake. To Iblis ma ko shaidan wani bi ya hi mu tunani. To ya kamata irin waɗannan masu kuɗin wanda suke ciyar da kuɗinsu a wasu abubuwa da bai taka karya karye ba, da ya kamata sun gina maktaba a wannan garin, su sai wannan littafin su kawo su aji, nan gaba za a ci amfaninsu insha Allah. Yanzu abun mamaki, za karanta littafi ba a san ma littafin ba, balantana wanda ya wallafa littafin, saboda ba karatu. Sai ce wal Bayhaqi qala akhbarana Ubaydullah wa Abdullah ibn Umar an Sa'id Muqbiri an Abi Huraira anna Sumamata al-Hanafi usira, cewa wannan mutumin wanda ake cewa Sumama an kama shi, an damƙe shi a cikin rundunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata cewa ta je ta yi ta yaƙi kafirai, sai aka kamo shi. Fa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaghdu ilayhi, da aka kamo shi aka kawo shi aka karme shi a nan masallaci Annabi aka karme sa. Fa kana Annabi, ya kasance Annabi yaghdu ilayhi, kowace sahiya sai ya je wajen Sumama, yaqul ma indaka ya Sumama, me labarin ka yake Sumama, me zaka ce min? Kwana uku yake taya Annabi sallallahu alaihi wasallam ke taya wajen shi ke tambayansa, shin zaka musulunta? Shine ma'ana ma indaka ya Sumama. Shi ya sa abin da ake ni, ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Ma indaka ya Sumama, shin musulunta zaka yi ko tsaya zaka akan kafircinka? Fa yaqulu in taqtul taqtul zadamin, idan ka kashe ni kasancewa ka kashe mutum mutum mai mutane wanda za su iya ɗauka fansa. Wa in tamunna tamunna ala shakirin, amma idan ka ƙyale ni kuma ka bar mutumin kirki kenan wanda zai nuna godiyarsa. Wa in taridal mala nu'ti minhu ma shi'ta, idan kuma dukiya kike so za mu baka yadda kike so a cikin dukiyar ta. Su kafirai tsammanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam dukiya ce ke so. To idan ma dukiya ce kike so ya kai Annabi, muna da dukiya za mu baka abin da muke so, ka ƙyale ni kawai in ta yata. Sai shi wa kana ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuna alfida'a, sahabbai gaba ɗayan suna son cewa ya kawo dukiya don ya cece kansa. Sahabbai haka tunanin su yake ya kasance. Wa yaqul ma tasna bi qatl hadha, kaka kashe shi, suke cewa kaka kashe shi, bari ya ba da dukiya ta yasa. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a kansa fa aslama, sai musulunta. Bayan kwana uku ne sai musulunta shi Sumama. Fa hallahu, dama ƙarme yake a ginshiki a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunce shi. Wa ba'sa bihi ila ha'id Abi Talha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je can garkan Abu Talha, fa amarahu an yaktasila. Wannan shine hadisin. Sai ya umarce shi wa kaje ke wanka a can. Fa iktasala, sai je wanka, wa salla rak'atayn, ya salla rak'atayn. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qad hasuna islama akhikum, ayo shikenan dan uwanku ya musulunta, ya kyautata musuluncin nasa, ya musulunta, ya shiga musulunci, ya wanka kuma ya karɓa mi shahada. Wannan hadisin in ji Albani haza sanadun sahihun ala shart shaykhaini, wannan sanadin ya inganta akan sharɗin shaykhai na Bukhari da Muslim. Kuma abin da zai karfafar da cewa da wannan hadisin, akwai hadisi na Qais bin Asim yake cewa ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam urid al-islam, na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ina so in musulunta, fa amarani an aghtasila bima'in wa sidrin, sai ya umurce cewa in je in wanka da ruwa kuma da magariya. Kaga ya umurce shi, umarni ne akwai ko? Kamar wannan hadisin ya kawo shi yana karfafar da hadisin babi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce sahabbai, wa'ansu daga sahabbai, cewa idan sun musulunta ko wani daga kafirai kai idan suka musulunta su yi wanka. To kamar yana so ya nuna ma cewa wa'annan hadisan hujja ne akan wanda suka ce wankan kafiri ya kasance wajibi ne akan sa, kafiri ya wanka idan ya musulunta. Za mu zo akan mas'alar kin.
Za mu shiga fa'idodin hadisin da saɓanin malama akan wannan hadisin. Shin wanka kafir ya wanka idan ya musulunta wajibi ne ko mustahabbi ne? Yace alhadis dalil ala wujubul ghusli. Malamai na farko suka ce wannan hadisi ya ishe mu mu kafa hujja akan cewa wajibi ne kafiri ya wanka idan ya musulunta. Li qawlihi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi riwayat Abdurrazzaq, a wannan ruwaya wadda mala ya kawo mana ta ko, fa amarahu an yaghtasila faghtasala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi cewa ka je ka yi wanka ke Sumama, sai ya wanka. Umurni ne. Wa hadha amr wal amru yaqtadi al wujub. Umurni yana ba mu mi wajibci, yana ba da fa'idan wajibci. Duk umarni idan ta zo cikin shari'a ko ya zo cikin shari'a, yana ba da fa'idan mi wajibci. Kama wa aqimus salata, umarni ne ku tsayar da sallah, to sallah wajibi ne. To nan ma suka ce wannan hadisi yana nuna cewa wajibi ne idan kafir ya musulunta ya wanka. Yake cewa wa hadha qawlu fi mazhab Malikiyya, wannan shine Malikiyya suka kafa hujja da shi. Malikiyya sun ta kansa cewa me yasa ma idan kafiri yan musulunta zai wanka? Sai suka ce wa zahir zalika annahu sawa'un wajada min kafir fi kufrihi ma yujib al-ghusl min hayd aw janaba am la. Su suka te cewa kafiri idan ya musulunta wajibi ne ya wanka, daidai ne idan ma akwai abun da zai wajabta, zai jawo mishi wankan ko babu. Me zai jawo ma mutum wanka? Kamar janaba misali. Kafiri janaba nawa yi a rayuwar tashi? Ba sa kilguwa misali. Idan kafira ce mace, al'ada nawa ta yi misali? Ba sa kilguwa. To sawa'un akwai wannan abun ko babu shi, to sai ya wanka. Wannan shi mazhaba na farkon. Ko da akwai shi ko babu shi, sai ya wanka, wajibi ne sai ya wanka. Wa hadha qawlu fi mazhab Malikiyya, wannan zance ne a mazhabin Malikiyya, wa huwa al-mashhur min mazhab al-Hanabila. Hanabila suka ta cewa eh, tabbas wannan zancen a mazhabar tasu suna goya mai baya. Wa ikhtaruhu Ibn Munzir wal Khattabi, duk malamai ne magabata, Ibn Munzir da Khattabi, su ma sun ta akan wannan ra'ayi. Duk kafirin da zai musulunta ba shahada kaɗai za a ba shi ba, a sai ya wanka. Wa rajjahu Shawkani, Shawkani ma ya ta akan sa min al-Awtar. Wa allalu aidan bi anna al-kafir la yuslim ghaliban min janaba. Sun ba da illa kuma bayan wannan hadisin, sun kafa hujja da wannan hadisin ko. To bayan haka suka ce illan kuma shi kafiri bai kuɓuta daga janaba. To da wannan janaba zai zo yi sallah dan ya kalmata shahada? Dan shi suka wajabta mishi sai ya wanka. Janabobin da yayi a da, to ya zo ya musu wanka. Suka ce ya hi dacewa. Wannan shine zance na farko ko. Wal qawlu thani, zance na biyu, annahu la yajibu alayhi al-ghusl, ba wajibi ne ya wanka ba. Za mu faɗi wajahi inganci. Illa an yakuna wajada minhu fi hali kufrihi ma yujibu al-ghusl. Ba wajibi ba ne kafiri ya wanka, sai dai akwai abin da zai jawo mai wanka, kamar janaba misali. Idan ya ta yin janaba misali, ko mace ta ta yin al'ada misali, to wajibi ta su yi wanka idan suka musulunta. To wannan shine zance na biyu ha. Fa in lam yujadu, suka ce idan ba a samu wannan ba ga kafirin, yaushe za a rasa wannan abun? An iya rasa wannan abun ga kafiri misali? Sai dai idan bai balaga ba ko? Yawwa, idan bai balaga ba, yana da shekara 13 misali, kafin ya balaga sai ya musulunta. To su suka ce kenan illa an yakuna wujida minhu fi hal kufrihi ma yujibu ghusl, ba wajibin akan yayi wanka akan shi, sai dai idan an samu abun da zai jawo mai wanka kamar janaba misali. Fa in lam yujad zalik fal mustahab lahu an yaghtasila. Fa in lam yujad zalik fal mustahab, idan kuma ba a samu janaba ba wadda za ta tilasta shi ya wankan janaba, to mustahabbi ne ya wanka. Mustahabbi ne, ba wajibi ne ko? Sun ce mustahabbi ne. Amma idan akwai ta, a wajibi ne ya wankan janaba ko? Zance na biyu da na farkon, dan ku bambance tsakanin zantautuka, akwai kamantacce ne a tsakaninsu. Na farkon suka ce wajibi ne, su ba ruwansu, ko ma akwai ko babu, ko akwai janaba ko babu. Mu ɗauka janaba kawai ka misali ita kaɗai, ko yana da janaba ko bai da. Na biyun suka ce ba wajibi ne ya wanka, Sai dai idan akwai janaba, idan akwai abun da zai tilasta shi ya wankan janaba, to wajibi ne ya wankan janaba. Amma idan ba a samu ba, kamar yaro misali, mu ɗauka yaro misali, ko mutum ne wadda bai sha'awan mata misali, kafiri na amma dai ba namiji ba ne misali, a ɗauka ba namiji ba, ai an gane ba namiji ba misali, to a ɗauka kamar shi ne, to yan musulunta sun ce shi wannan ba wajibi ne ya wankan janaba, ya wankan musulunci, tunda janaba ta taɓa samun shi ba. An gane zancen ko? Wannan shine zance na biyu, mustahabbi ne, in ma yayi mustahabbi ne, ba tilasta shi. Wa hadha mazhab al-hanifiyya wal Malikiyya wal shafi'iyya, mazhabobin na gaba ɗaya sun ta akan wannan zancen. Sun ce kafiri ba wajibi ne ya wankan janaba, sai dai akwai abin da zai jawo mai. Idan akwai abin da ya jawo mai wankan janaba sai ya wankan janaba, idan babu kuma mustahabbi ne ya wanka. Zance na uku, annahu la yajibu al-ghusl ala al-kafir bihal mutlaqan. Zance na uku, ba wajibi ba ne ba kafiri ya wankan musulunci misali idan zai musulunta, ba wajibi ne. Wa huwa qawl fi mazhab al-hanabila. Hanabila suka ce akan wannan zancen. Za mu zo akan wanda ya inganci. Ai mu riƙe zantotukan nan uku nan ko? Na farkon sun ta wajibi ne, su ba ruwansu da komai. Kafiri idan ka musulunta wajibi ne sai ka kai wankan musulunci, sa'an nan ka zo mu baka shahadate ni. Na biyun kuma suka ce a idan akwai abin da zai jawo mishi wankan janaba to wajibi sai ya je ya wankan tukuna. Na uku suka ce a'a, sam ba ma wajibi ba ne ba, la yajibu al-ghusl al-kafir bi hal. Ba su yi mazancin mustahabbanci ba, a'a, shi kafiri kawai ya zo a bashi shahadate ni kawai shi kenan, yanda aka saba yi a nan ko yawanci haka aka saba. Da mutum da arni ya musulunta kawai kalmar shahada ake bashi, ba ce je wanka ko haka ne ko ba haka ne? Sai daga baya a lokacin wai lokacin ba a yi, sai ya sati, sai bayan sati 10 sai ya yi janaba na musulunci, wanka na musuluncin komi sai na musulunci a karantar da shi da dama daga baya sallah zai, azumi zai, ba ma wankan ba sai ya azumi. Wa a yaushe ake ce mai wanka? A farkon da ba a ce mai wanka, bai san cewa wankan wajibi ne a kansa, bai sani ba. Daga baya ake koya mishi wannan, ai karantar wannan musulunci ne wanda kowane musulmi yana da shi, ya san da shi. Kenan kawai shahada ta ne kawai ake ba kafir idan ya musulunta, ba a ce ma ya je wanka. Inda akwai wankan da an ce mishi ya wanka, na'am, da shi ake aiki. To wannan mazhaba shi ta Hanabila su kaɗai suka ta akanta, babu Malikiya a ciki, babu Shafi'iyya, ba Hanifiya a ciki. Hanabila ne kaɗai suka ta akan wannan mazhaba, cewa shi kafir ba wajibi ne ma ya wanka ba. Wa dalilul qawlaini, dalili na zantotukan nan, annahu qad aslama khalqun kaseer wa lam ya'murhum nabi sallallahu alaihi wasallam bil ightisal. Mutane diya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta, sun karɓi musulunci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa umurtan su ba cewa su yi wanka. Duk wanda suka zo suka musulunta bai ce su yi wanka ba. Aw amarahum, walau amarahum lakana hadha mimma tatawafa al-himam ala naqlihi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su da arwaito da sahabbai sun rawaito wannan hadisan, suka ce wani da ya zo ya musulunta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka je ke wanka. Walau kana wajiban lama khussa bil amri bihi ba'd duna ba'd. Inda wajibi ne da ba a keɓance wa'ansu ba an ƙyale wa'ansu. Yanzu wa'ansu an umurce su ko mu ɗauka ma cewa wannan umarni ne aka mai su ma bin Usal, amma akwai diya da ba a umurce su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce su yi wanka. Inda wajibi ne da duk za a musu mi bugu ɗaya za a musu, hukunci ɗaya za a musu. Fa yakun zalika qarina tasrif amr ila an-nadbi. Ma da yake ce to wannan qarina ce, hujja ce wadda take ɗauka umarnin kan ta maida shi akan mustahabbanci, mustahabbi ne akan mustahabbanci ko. Na biyun, anna nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ba'sa Mu'azan ila al-Yaman. Mutuna da hadisi na Mu'az bin Jabal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa ga Yaman, ya ce liyakun awwal ma tad'uhum ilayhi ko ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, ko liyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illa Allah ko wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Farko abin da zaka musu da'awa akan sa shine mi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hadisi na Mu'az bin Jabal. Sai ya ce walau kana al-ghusl wajiban la amarahum bihi.
Inda wankan musulunci ya kasance mi wajibi ne, da ya umarci Mu'az cewa idan ka je wajen su, idan suka musulunta, ka ba su wannan kalmar shahada kuma ka ce musu su yi wanka. Amma bai ce mai ba, kidan ba wajibi ne ba. Wal azhar, ma yake ce abun da yake inganci a wajensa, wallahu a'lam, anna al-ghusl min al-islam laysa wajiban. Kafiri cewa yayin wankan musulunci ba wajibi ba ne ba, wa inna ma huwa mustahabbun, mustahabbi ne, mustahabbi ne, jam'an bain al-adillati, saboda ayi aiki da dalilan gaba ɗayan su. Kenan wanda suka kawo umarni kin a ɗauka su akan mi sunna ko mustahabbanci. Wal ahwat liman aslama an yaghtasila, amma malam yake duk da haka abun da ya dacewa ga wanda ya musulunta yayi wanka, abun da ya dacewa duk da haka, tunda al'amarin haka yake. Akwai da hadisai da suka umarni, akwai hadisai da ba su yi zancen ba sam sam. Da dan shi ma da ke ce abun da ya dacewa, wal ahwatu, abun da ya dacewa liman aslama, ga duk wanda ya musulunta, ce mai ya je wankan musulunci, ka koya mishi wanka nan take yanke ya je wanka. Tunda wanka ya ce wal ghusl laysa fihi mushaqqa, ya ce me yasa wankan babu wani abun takura a ciki, ko akwai abun takura, bal daɗi ma zai yi wanka ne, akwai abun da zai takura ma cikin wanka, bal ma ya ƙara mishi nishaɗi da kuzari ko ta ko umarce shi je wanka ya hidacewa in ji malam. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine hi inganci. Shi wankan an san cewa ba wajibin, mustahabbi ne, amma abun da ya dacewa ya mi yawa ya dacewa ya tabbas ya wanka dan ya hita a cikin sabanin malamai. Sai hadisi na gaba, hukum al-ghusli li salati al-jum'a. Wannan shine wanda ya biyo baya. Mun karanta wasu aya ta umarni cewa wankan juma'a wajibi ne. Kenan kawai mu shiga hadisin kawai. Wa an Abi Sa'id, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala: ghusl al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Akhrajahu sab'a. Abu Sa'id yake ce an karbo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ghusl al-jum'ati, wankan ranan juma'a ga sallan juma'a, wajibi ne akan duk wani wanda ya balaga. Shi ya muhtalim, asalin wanda ya muhalki, wanda yake muhalki kenan, amma ana nihi wanda ya balaga. Duk balagagge wajibi ne akan sa ranan juma'a idan zai ta sallan juma'a ya wankan juma'a ya tafi. Wannan shi hadisi na farkon ko, akhrajahu sab'a. Yace mutane malamai guda bakwai nan duk sun rawaito shi. Waye su bakwai? Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, dukan su ne sab'a kin. Duk sun rawaito wannan hadisi. Ghusl al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a ya kasance wajibi ne akan duk wani balagagge. Hadisi na biyu, saboda akwai alaƙa tsakaninsu. Wa an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل. رواه الخمسة وحسنه الترمذي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Samura bin Jundub. Ya kawo mana tarihi takaitacce na Samura bin Jundub. Duk wani sahabin da bai kawo mana tarihinsa ba, sai ya kawo mana tarihinsa. Shi Abu Sa'id tarihinsa ya gabata. To yanzu ya kama Samura bin Jundub, sabon sahabi ne wanda bai taɓa rawaito hadisi a cikin littafin da mun karanta ba. Hadisai wanda suka gabata kenan, ba mu ji sunan Samura bin Jundub ba. To ya kawo takaitaccen tarihi akan Samura bin Jundub, za mu dan karanta. Yace huwa Samura bin Jundub bi fath ad-dal wa dammiha bin Hilal al-Fazari, halif al-Ansar, qadimat bihi ummu al-Madina. Yace asalin wannan sahabi mamatta shi ita ta kawo shi Madina Munawwara ba da moti abihi, bayan baban shi ya rasu. Wa kana gulaman, shi Samura bin Jundub ya kasance ƙarami, yaro ne ƙarami aka zo da shi. Fasta'rada annabi zata yawm ghilman al-ansar fa ajaza ghilman fil ba'si. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hiddo yara yan kanana a cikin ansar, sai ya halatta musu, sai ya ba su iko ko daman cewa su tahi yaƙi.
Su je yaƙi. Shi ma a cikin yara ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa'ansu ikon tahiya ko daman tahiyan yaƙi a cikin yara ƙanana a Madina. Waradda Samura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke Samura, lokacinka na jihadi bai yi ba, ka koma, ka koma ke zamanka. Fa qala ya Rasulullah, Samura bin Jundub ya ce, ya Rasulullah, ya ke ma'aikin Allah, yake ce da Annabi, laqad ajasta haza wa raddattani, me yasa ka ba wannan incin cewa je yaƙi, ni kuma ka maida ni? Shi ma wancan yaro ne kamar Samura. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana yi ya ga wani abu tsakanin su, ya ga wani bambanci tsakanin su. Shi kuma Samura bai ga wannan bambancin ba. Yace, ya zaka bashi inci, ni kuma ka hana ni? Yace, walau sara'tu la sara'tuhu, inda yau zaka hada mu kokowa da shi, da na kada shi, da na yadda shi. Kenan kokowa dama ta ɗauko asali. Kenan kokowa shi ita asalinta ya ta halatta, ba haramun ba ne. Amma a zo a sa kayan mi shirka a cikinta da tsahe-tsahe da tsireci, to ta wannan abun da za ta zama mi haramu. Kaman balo ce, balo ta halatta, amma idan za a zo a bayyana tsirecin mutane haka a cikin balo kin, to wannan lokacin za ta zama mi haramu, za ta haramta. To kokowa ma idan yau an kiyaye ba tsahe-tsahe a ciki, za ka gan ɗan kokowa da layu a ko'inansa, tsahi, matsahi ne, yana da malami shi ma can babban boka ne ko matsahi, duk suna da matsahansu ko malaman nasu, bokayensu. To don shi ta wannan hanyar za a haramta kokowa. Amma idan ba haka ba, kokowa a musulunci ya halatta. Gashi nan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin kokowa da wani sahabi ko ana ce mishi Rukana ko Rukanatu, idan ban manta ba, ku tuno min Rukana. Sun yi kokowa da Annabi ko haka ne ko ba haka ba? Wanda yake tuno? Na'am, haka ne ko? Rukana, eh, tabbas sun yi kokowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kai shi kas. To nan ma Samura bin Jundub yake cewa mi, walau sara'tu, wannan yaro inda yau zaka hada mu kokowa da shi, da na yadda shi. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasari'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bashi dama, eh, ku yi kokowa, ga hili ga mai doki. Qala fasara'tu fasara'tu, sai na muyi kokowa, sai na doka sama na bige shi kasa. Fa ajazani Rasulullah, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, ke maka ta yaki, an baka inci. Lahu ahadithu kaseera an Annabi sallallahu alaihi wasallam, hada hadisai masu yawa daga Annabi. Samura bin Jundub da kalka je a karanta hadisai 20 ko 30 ba a kawo nashi hadisi. An Samura bin Jundubi radiyallahu anhu, yana da hadisi rawa anhu ibnu Sulaiman, wanda suka rawaito daga shi akwai Sulaiman, akwai Imran bin Husayn, sahabi ne Imran bin Husayn. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, sahabi ne. Sahabai wani bi suna rawaito da junansu hadisai, wannan ya ba wannan hadisin wanda shi bai ji shi ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wal Hasan Basri, Hasan Basri ma ya rawaito hadisi daga Samura bin Jundub. Wa Sha'bi, da Imam Ash-Sha'bi, tabi'i ne babba Ash-Sha'bi, wanda duk sun ga sahaba. Wa ghayruhum. Wa kana yastakhlifu Ziyad ala al-Kufa. Ziyad khalifa ne a zamanin shi, ko wani gwamna ne, ya kasance ya sa shi khalifanci a Kufa. Kufa a wancan zamani gari ne wadda su Aliyu da su Hassan da su Hussein suka tai can suka rayuwarsu. A wancan zamani gari na ilimi, Kufa da Basra. Amma yanzu gari ne wadda suka gurɓace, suka zama garuruwan Shi'a kawai. Amma a wancan zamani garuruwan na musulmi, na sahabbai. To Ziyad gwamna ne a lokacin, sai ya sa Samura bin Jundub ya zama khalifa, ya zama shugaban ko gwamna akan Kufa, a Iraki take a yanzu. Wa alal Basra, kuma sai ya maida shi Basra wata 6 yayi a ci. Walamma mata Ziyad amarahu Muawiya, lokacin Ziyad ya mutu, Muawiya sai ya bashi shugabanci akan mi, akan Basra kan. Summa azalahu wa baqiya fiha ila an mat. Sa'annan Muawiya ya sabke shi da wannan khilafancin ko wannan aikin ila an mata, har ya rasu shekara ta 58 ta hijira kenan. To wannan shine takaitaccen bayani akan Samura bin Jundub. Shine ya rawaito mana wannan hadisi na biyu wanda yake da alaka da wancan hadisi. Wancan hadisi da ya gabata, hadisi na Abu Sa'id Khudri, ya nuna cewa wankan Juma'a wajibi na kan kullu muhtalimi. To wannan hadisi za mu karanta shi musamman mu ya ce.
Yace qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: man tawadda yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat. Duk wanda ya arwalla ranar juma'a, yace sallan juma'a, fa biha wa ni'mat, to ma dalla da wannan arwallai, arwallan na tayi, fa biha wa ni'mat, ya ɗauka mi sauƙi, ya karɓi sauƙi kenan. Wa man ightasala fal ghuslu afdalu. Amma duk wanda ya wankan juma'a, wankan juma'a ya fi falala. Kaga yanzu falalar cikawa aka bayyana ko tsakanin wannan arwallan da mi da wanka. Rawahu al-khamsatu wa hasanahu Tirmizi. In mun ce khamsa zuwa yi yawwa, ba Bukhari ba Muslim, Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, suna khamsa. Wa hasanahu Tirmizi, ya ce wannan hadisi hasan. ساق الحافظ هنا حديثين. ما لك cewa Hafiz ya haɗa hadisan nan guda biyu a wannan babin saboda mi? Al-awwal zahiruhul wujub. Na harkon zahirin hadisi na harkon yana nuna wajibcin mi wankan juma'a. Wasani zahirul istihbab. Amma na biyun yana nuna mustahabbanci ko, tunda an baka kaman zabi aka baka, aka ce wanda ya arulla to tayi, wanda kuma ya wankan, wankan ya fi falala. Sai mu je cikin fa'idodin hadisin. Fa'idar hadisin a cikin za mu ciro hukunce-hukunce. Hadis Abi Sa'id dalil zahirun liman qala bi wujub al-ghusl yawm al-jum'a. Hadisi na harkon na Abu Sa'id al-Khudri dalili ne, dalil ne zahiri akan cewa wankan juma'a wajibi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ghusl al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalamin. Wankan juma'a ya kasance wajibi ne akan duk wanda ya balaga. Wa hum jama'atu min as-sahaba, wanda suka ta akan wannan ra'ayin cewa wankan juma'a wajibi ne, jama'a min as-sahaba, mutane ne masu yawa daga sahabbai, ka Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ya ta akan sa, wa Abu Hurairah radiyallahu anhu, shi ma ya ta cewa wankan juma'a wajibi ne, wa Abu Sa'id wanda ya rawaito wannan hadisin ko, wa Ammar bin Yasir wa ghairihim, yace akwai wasu kuma. Hakahu Ibn Munzir, wanda Ibn Munzir shi ya hakaito wannan zancen cewa zance na sahabbai wankan juma'a wajibi ne akan kowane balagagge, zancen na sahaba. Huwa qawlu zahiriyya, zance na az-zahiriyya, ad-Dawud Zahiri da Ibn Hazm az-Zahiri, su dama su zahiri hadisi suke aiki da shi. Wa ruwaya an Malik, kuma ruwaya shi daga Malik, Imam Malik, hakahu al-Khattabi. Wa ruwaya an Imam Ahmad fi man talzamahu al-jum'a, ruwaya shi daga Imam Ahmad radiyallahu anhu akan cewa wadda juma'a ta wajabta akan sa to wajibi ne wankan juma'a. Min adillati al-qa'ilin bil wujub, yana daga cikin dalilai wanda suka ƙara ƙarfafa zancen nasu, suka ƙarfafa da shi. Suna dalili guda a hannu ko kuma ga dalilai na wanda suka ƙarfafa da zancen su ko da ke ƙarfafa da zancen nasu. Hadis Ibn Umar قال سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد أحدكم أن يأتي الجمعة فليغتسل. Idan ɗayan ku yana so ya je ya sallan juma'a to yayi wanka, falyaghtasil, umarni ko umarni ne? Umarni ne, falyaghtasil, yayi wanka. To wannan hadisi yana ƙarfafar da zancen nasu, haka ne ko? Hadisi na biyu wanda ke ƙara ƙarfafar da zancen nasu, hadisi Ibn Abbas, anna Tawusan qala li Ibn Abbas. Tawus magabaci ne a cikin tabi'i ne babba, yake ce ma Ibn Abbas: zakaru anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, naji an ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ikhtasilu yawm al-jum'a, ku yi wanka, umarni ko, ku yi wanka, sighatul jama', ranan juma'a, waghsilu ru'usakum, ku wanke kawunan naku, wa in lam takunu junuban, ko da ba ku kasance kuna da janaba, ko da baka da janaba, ka yi wanka kuma ka wanke kan naka. Ka gani wannan hadisin zahirin sa nuna mi wajibcin wankan juma'a ko? Wa usibu min at-tibi, kuma ku sa kayan kamshi, misali turare misali. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ai Tawus ya tambaye shi ko, tambaya shi Tawus ke mi tambaya ce, Tawus ke mai tambaya, aka ce an ambato daga Annabi ya haɗi kaza, ai mun karanta shi ko? Ibn Abbas sai ya bashi jawabi: amma al-ghuslu fa na'am, Wankan tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, ya ba da umarnin cewa ayi wankan juma'a. Wa amma tibu fala adri, amma dai sa kayan kamshi misali ban sani ba, inji Ibn Abbas. Kana Ibn Abbas ya tabbata cewa wankan wajibi, umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan hadisin yana ƙara ƙarfafar da mi hadisin da ya wuce ko mazhabar ta wuce. Hadisi na kusan ƙarshe wanda zai ƙarfafar da mazhabar tasu shine hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam: haqqullah ala kulli muslim, haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala akan kowane musulmi, an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yaghsil ra'sahu wa jasadahu. Ya wanka a kowane sati, kowane sati ya wanka, ya wanke kansa da gangan jikinsa. Wani wanka ake ne? Na juma'a ne. Inda an shi haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance ranar yawmul isnin, zai kasance ranar wankan juma'a ke ne. Duk da cewa hadisi bai ambace ranar juma'a ba, amma dai an san cewa ranar juma'a ke ne, saboda haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na gaba wanda zai ƙara ƙarfafar da cewa wankan juma'a wajibi ne, hadisi na Abdullah bin Umar qala, yake cewa anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu bainama huwa qa'imun fil khutbati. Umar bin Khattab wata rana yana khutba ranar juma'a akan minbari, iz dakhala rajul min al-muhajirin awwali, wasu ce Usman bin Affan, Allah a'lam. Wani mutum ya shigo yana daga cikin muhajirin al-awwali, na harko harko da suka hijira, min ashabin nabi, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fanadahu Umar, yana shigowa sai Umar ya ce, ya yanke khutba, ya kira shi, yanke khutba yi, ya ce ka zo. Fanada Umar, sai ya tambaye shi: ayyata sa'atin hazi, wani lokaci ne kike cikin wannan? Qala inni shughiltu falam anqalib ila ahli hatta sami'tu at-ta'zina. Wallahi na shagaltu, ban koma gida ba hatta sami'tu at-ta'zin, sai da na ji kiran sallah. Sai ya ce falam azid an atawadda an tawadda'tu, bai yi wani abu ba sai arwallar kawai ne nazo. Umar ya fahimci cewa bai wanka ba, arwallar ce kawai yayi. Sai ya ce baka san wani rana kike ba, wani lokaci ne kike, ranar juma'a ne, baka san cewa wankan juma'a wajibi ne akan ka ba? Yace wallahi cewa na shagaltu ne, ban da labari, sai da na ji kiran sallah kawai sai na gaugawa na tafi gida. Da na je gida kawai na ɗauko buta na arwalla sai masallaci. Falam azi an tawadda't. Fa qala wal wudu aidan, arwalla kawai zaka tsaya akan, zaka tike ta akan arwalla kawai. Umar kenan ya ja mai kunne ko ya mai kashedi yan mai. Shi yanzu matsala an ce ma wankan juma'a, duk da cewa zancen yana zuwa gaba, wankan juma'a ranar juma'a wajibi, ba a ce ma sharaɗi ba ne ba, wajibi. Ka bambanci mutum idan ya je, me hukunci mutum ya arwala ta ya sallar juma'a, sallar juma'a shi ta yi, ba ce ma sharaɗi. Yau inda aka ce ma sharaɗi ne cikin ingancin sallar juma'a, da sallar juma'a ba ta yi ba. Amma idan ka arwala ka ta ka sallar juma'a, sallar juma'a taka ta yi, amma ka saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa wajibi ne. Za a kama ka da laifin mi cewa baka yi wanka ba, laifi ne, ka yi laifi shine. Wannan shine zance na farko ko? Sai mu je na biyun. Hadis Samura, hadisi na Samura na biyun, dalil liman qala, dalili akan wanda ya ce bi anna al-ghusl yawm al-jum'ati mustahab. Dalilin wanda yake cewa ko hujja ne akan wanda suka ta cewa wankan juma'a mustahabbi ne ba wajibi ne ba ko? Mun karanta hadisi ko? Man tawadda'a fa biha wa ni'mat, wa man ightasala fal ghuslu afdalu. Wannan shine hadisin, kaman zabi ne baka. To wannan dalili akan cewa mustahabbi ne, walaysa biwajibin, ba wajibi ne ba ko? Yanda wanda zance na farkon suka ta akan sa. Wa qawl jumhur fuqaha min as-salaf, yawancin malamai na magabata sun ta kansa, da malamai na wannan zamanin mu. Wa huwa al-qawl ath-thani fi hukm al-ghusl yawm al-jum'a. Dama zance biyu ne akai, wa'an sun ta cewa wajibi ne, wa'an sun ta cewa ma mustahabbi ne. وجه الدلالة أن الحديث دل على اشتراك الغسل والوضوء في أصل فضل. حديث ya haɗa arwallan da mi da wankan, sai baka zaɓi.
Wa ala adam tahattum al-ghusl, bai wajabta ma wanka yin wankan ba. To ya nuna cewa mustahabbi ne. Sai ya ce wa min al-adillati aidan hadis Aisha, daga hadis dalilai da suke nuna cewa wankan juma'a mustahabbi ne, zance Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nasu mahna ta anfusihim, mutane sun kasance mutane masu aiki, kowa da aikinsa. Wa kanu idza rahu ila al-jum'ati rahu fi hay'atihim, a lokacin idan suka ta juma'a kowa zai ta daga aikinsa, zai tsage kawai ta juma'a, zai ta juma'a. Faqila lahum, sai aka ce law ightasaltum, in hada inda kun wanka daga aiki, ha mai aikin dako misali, ko faskare misali, wai ko aikin ƙarfi misali, sai ya yi zuha ko kuma gangan jikin nashi bai hita da mi da warin zuhan nan. To sai su ta juma'a ba su yi wanka ba, sai a ce su law ightasaltum, me yasa inda kun wanka da hi dacewa. Wa fi ruwati ukhra min tariq Urwa an Aisha qalat kana an-nas yatanawabun ko yantabuna ila jum'ati min manazilihim min al-awali, mutane sun kasance suna zuwa daga nesa. Awali, an ce awali kama a ce Cominak misali, ta kusa Cominak inda akwai Quba a yanzu. To daga can suke gangarowa su zo har masallacin Annabi. Fayatuna fil aba'i, suna zuwa a cikin kayayyaki masu nauyi, riga mai nauyi za a ce mata misali, riga mai nauyi, tisi mai nauyi haka, abaya ko me za a sunanta mata? Garduma ko rigan nan masu nauyi kamar rigan fata misali, ha to ba matsala, riga dai masu ruguna masu taurin nan, masu nauyin tsiya. To a cikin suke zuwa. Fayatuna fil aba wa yusibuhum aghbar, ga ƙura nan ta hanya, fatakhruju minhum rih, ga ƙura ga zuha. To idan suka ta juma'a suna warin wannan abubuwan duka. Fa'ata Rasul sallallahu alaihi wasallam insan minhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haɗi ma ɗaya daga cikin su, huwa indi. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ɗayan su ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa indi. Aisha take cewa ɗayan su ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina kusan Annabi. Aisha ko law annakum tatahhartu li yawmikum hadha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ina ma da kun wanka ga ranar juma'a. Nan me ake ni wannan hadisi? Hadisin yana nuna cewa bai wajabta musu ba, shi Annabi zaɓi ya ba su, ina ma da kun wanka saboda wannan warin da ke ta da gangan jikin wannan abu. Wa min adillati aidan, daga dalilai da suke nuna cewa sunna ne mustahabbi ne wankan juma'a, hadis na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda ya arwalla kyautata arwallar tashi, thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata, ya zo juma'a arwalla kawai ya zo juma'a, fastama'a ya saurari Imam, wa ansata ya shiru ya ƙyale ya kama bakinsa, ghufira lahu ma bainahu wa bain jum'ati wa ziyadati salasati ayyam, za a gafarta mai tsakanin juma'an nan da juma'a mai zuwa, har ma an mai ƙari kwana 3, bonus kin kwana 3 aka bashi. Duk aikin da zaka aikata na zunubi na laifuffuka tsakaninka da wannan juma'a da waccan juma'a an gafarta ma, kankare ma za a yi, har ma an ma ƙari kwana 3. Amma wani sharaɗi, iza shtunibat li kaba'ir. Duk malamai yawanci akwai hadisai da suke nuna in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan sharaɗi idan kuka bar yin kaba'ir, kuka daina manyan manyan zunubai wanda aka muku hani a kansu, aka muku kashe da akansu, a lokacin za a kankare muku ƙananan zunubai. Mashayin giya bai shiga cikin wannan bonus, mazinaci bai shiga cikin wannan bonus, aha, makareci, mai ƙarya, mai cin nama mutane bai shiga cikin wannan bonus. Kake tsammani an baka bonus shikenan ko habuɗe take, ka ta yin lafofuka daga wannan juma'a sai wancan juma'a ka ce ya ma za a yi. A'a, idan kana manyan zunubai, manyan zunubai su suna buƙatan tuba. Shan giya tuba take buƙata musamman, zina tuba yake buƙata, take buƙata. Haka ƙarya da annamimanci da cin nama mutane tuba yake buƙata. Amma idan ka daina su sai kake ƙananan zunubai wadda ba ka shaida a kansu, ba azaba a kansu, ba wuta a kansu misali, to wannan za a kankare masu ƙananan zunubai. Manyan zunubai a hili suke, ƙananan zunubai wa zai kawo misali guda ta ƙaramin zunubi? Kallon mata ko? Malam Mustafa ce kallon mata, Yana da cikin ƙananan zunubi. Kai, manyan zunubi ne. Kar ka sa mutane su ta kallon mata kawai ba. Na'am. Na kamar mi?
Kamar mutum yana yi kuma yana ɗan wasa haka da abin da
Yana yin mi? Wasa? Zolayya ko mi?
Kamar misali.
A taƙaice, ƙananan zunubi suna da wuyan kwatance. Gaskiya suna da wuyan kwatance. Da kyal ka kawo guda biyu ko 10, idan aka ce ka kawo 10 ƙananan zunubai, idan baka zo da su za a yanka ko za a kashe ka, sai da a kashe ka kawai. Sai da a kashe ka, gaskiya. Sai da ku yi bincike a kansu mana. Tana yiwuwa mu ne suka shige ma, amma ku yi tambaya a kansu, ku yi bincike. Tana yiwuwa wani malami sai kama 100 ma ya zubo masu, ko 1000 ma ya zubo masu, wasan. Ku yi tambaya a kansu. Sati mai zuwa ku kawo mini su a cikin takarda. Da in san su ni ma. Na'am. Kenan sharaɗi ne idan mutum ya daina ƙananan, manyan zunubai, za a kankare mai ƙananan zunubai. Ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'ati wa ziyadati salasati ayyam. Har an bashi makwana uku ƙari. Wa man massa al-hasa faqad lagha. Hadisin, cikin hadisi kan, wa massa al-hasa faqad lagha. Duk wanda zai wasa da dutse ranar Juma'a, ka je Juma'a ka sa ɗan duwatsuna gaban ka kana wasa, imam yana khutba, kai kana wasa da dutse ko kana wasa da hullarka, to baka da ladan Juma'a. Wa man lagha fala jum'ata lahu. Duk wanda yayi wannan wasan nan.
Malam, da portable ma ake.
Na'am, ka gani. Bai kamata ba. Zance a ranar Juma'a, imam yana khutba, kana zanta da abokinka, ke ma baka da Juma'a. Ladan Juma'an da za a ɗauka a ba mutane, ke ban da gaci. Kenan wannan ba wani sama baka shiga a cikin sa. Tunda baka yi Juma'a ba, baka samu ladan Juma'a ba, baka shiga cikin wannan bonus. Mutum ya kiyaye. Na'am. A hannu ba matsala bace ba, miƙa mai hannu mana. Tunda baka yi magana ba ko? Miƙa mai hannu. Amma da ya ce assalamu alaikum, kaka mai da ƙyale shi da sallamar tashi. A ranar Juma'a mutum ya ce ko agaji, wani bi agaji suna da ganganci. Imam yana khutuba, su sun iya magana a lokacin. Sai ya ce ma assalamu alaikum, zai gaida ka, ke banza da shi ka tai. In kana so daga baya ka kwatanta mishi. Duk wanda zai gaida ka yi banza da shi a ranar Juma'a, kaka amsa gaisuwa. Da akwai hani akan wannan abu. Kenan wannan hadisi zai karfafar da wanda suka ce cewa arwalla ma ta isa a ranar Juma'a, wankan ba wajibi ne ba. Shine yake sai nuna muna. Sai ce hazan qawlani fi hukm al-ghusl yawm al-jum'ati. Wannan zance guda biyun na wanda suka gabata suna nuna wani hukuncin wankan ranar Juma'a. Al-awwal, zance na farko, annahu wajibun mutlaqan, cewa wajibi ne, bai bukatan komai ko. Zahir hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ghusl yawm al-jum'a, ghusl al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin. والثاني أنه مستحب, zance na biyu mustahabbi ne ko. Fa fil mas'ala qawl salis hakahu Ibn Qayyim. Amma cikin wannan mas'ala akwai zance na uku wanda Ibn Qayyim Jawziyya ya zo da shi. Huwa tafsilu bayna man lahu ra'ihatun yahtaju ila izalatiha fa yajibu alayhi, wa man huwa mustaghni anhu fa yastahabbu lahu. Akwai bambanci tsakanin wanda yake da wari ranar Juma'a, yake wari, ya aiki zuha. To idan kana da wari misali, datti, kaya datti, kana wari misali, ya kamata ka je, wajibi ne a haƙƙinka. A haƙƙin wannan ya kasance wajibi ne je wanka, in ji Ibn Qayyim Jawziyya. Wannan shi ne zance na uku ko. Idan mutum ya san ce zai damu mutane da warin nashi, to wajibi ne a kansa ya je ya wankan Juma'a, dan kai zai cutar da mutane. La darara wala dirara, kakka cutar ka a cutar da ke. Wa man huwa mustaghni anhu, da wadda bai buƙatan wankan saboda jikin nashi, saboda tsaftarsa, bai da wari ko kaɗan, ko jikin nashi bai wari ko kaɗan, fa yustahabbu lahu, wannan za mu ce mishi mustahabbi ne, in ji Ibn Qayyim. Kaga malaman magabatan ma abun ya shige musu, ya rikitar da su, ballantana kai. Ibn Qayyim shi yake wannan zancen tsakanin wajibi ne ko mustahabbi ne. Yace zai kasance wajibi ne akan mutum mai datti, mustahabbi ne akan mutum wanda bai da datti, bai wari ko. Sai ce wannan zancen waqtaruhu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Zancen da na ƙarshe na Ibn Qayyim shine wanda Ibn Taymiyyah ya ta akan sa, cewa wanda yake da wari ya dami mutane da warinsa, to ya wanka kai ya zo Juma'a, sai ya wankan Juma'a. Wadda kuma ya ga tsafta, yana da tsafta, Ba wajibi ne a kansa. Arwalla kawai zai ta yi sallarsa. Wal qawlu bil amma maliki wal qawlu bil wujubi qawiyyun. Amma zancen wanda suka tai akan cewa wajibi ne, zance ne mai ƙarfi, saboda hadisan nasu da suka kafa hujja da shi. Hadisan nasu da gaba ɗaya na Bukhari ne, kuma malamai suna gabatar da hadisan Bukhari akan kowane hadisi. Hadisi na farko na Abu Sa'id, Bukhari ya rawaito shi da Muslim, ya kamata shi za a riko da shi. Lokaci ne ya yi komi. Na'am. Wal qawlu bil wujubi qawiyyun. Mu ɗauka cewa wankan juma'a wajibi ne, dan ma mutum kai ya sakaci da shigo. Ka ɗauka ma kanka cewa wankan juma'a wajibi ne, dan kai sakaci, kullum ka yi wankan juma'a, ya hi dacewa da cewa mustahabbi ne. Yawancin malamai sun ta kansa, kuma saboda dalilan na Bukhari da Muslim. Na farkon malam ya ce me yasa anna adillatul wujub aqwa isnadan, dalilai wanda suka wajabta mana yin wankan juma'a sanadin su yahi inganci, yahi ƙarfi da inganci a takeice kenan. Na biyu, annahu la yu'dal an hadha alwujub illa bi sarifin qawi, ba a karkata ayi watsi da wannan wajibcin sai dai idan mun samu dalili wanda yafi ƙarfin sa. لأن صرف اللفظ عن ظاهره إنما يصار إليه إذا كان معارضا راجحا. Saboda mu juya lafazi akan mi zahirinsa, idan mun samu wani dalili wanda zai ci karo da shi kuma ya hishi ƙarfi, wannan ba matsala. Amma ba dalili wanda zai ci karo da su da wannan dalili wanda ya wajabta mana yin wankan juma'a. To wannan shi ya dacewa kin, saboda lokaci yayi, kawai mu tsaya a nan ga sati mai zuwa sai mu ci gaba, saboda zancen yana da yawa. Tsaya a nan, mu tsaye da nan ina. Na'am.